Ba matsala idan mutum yana da hali, sannan abayan nan ta mutunci ce, abayan nan ba ta alfahari ba ce, abayan nan ba mai tsada ce da za ta fi ƙarfin wani talaka sai ya ciwo bashi ba. Abayan nan ta rufe ƙa'idodi na musulunci, ba laifi dan ka sayo ‘yarka tasa ko ka sayo matarka tasa tunda yayi ake yi. Amma abin da muke gudu abu uku. Na farko, abayan nan ta zama tana da tsada. Kaga abin tsada ana cikin wannan hali na koma bayan tattalin arziki, ba kowa zai iya siya ba. Kaga masu samarin da za a matsa musu siya, kaga an ce su yi sata. Yanzu a ta kwashe masallatai, takalma a masallatai, a ta ɗebe kajin mutane da awaki don a je a farantawa ‘yan mata rai. Amma abin da muke gudu, ka a kallafa wa wanda ba shi da shi. Wani zai yana da ‘ya'ya mata biyar ko shida, kuma wataƙila shi ɗin ba zai iya abayan ba. Kuma ya ce samari su yi, su kuma samari wataƙila ba su da hali. Ko kuma samari in suka yi abayan nan sai an biya su farashin abayar. Dan zai iya cewa to tunda na miki abaya ki same ni a shago kaza, ko ki same ni a lodge kaza, ko ki same ni a hotel kaza. To kaga an yi abaya kuma an yi abin da bai kamata.